Lórí ọ̀làlú aṣíwájú gbìyànjú àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́.
A'a, su yadda su zagi shugabanni, su yi shugabanni hasada, iriya shugabanni.
Mota ce kun hawo, direba ana cikin tafiya ya ce baya gani. Akwai laifi dan ka ce a tsaya ka sauka?
A to ai wannan yaudarar mu yayi. Direba ya yaudari jama'a kenan, sai a tsaya sauka.
To menene laifin su tunda sun ce an sauɗa tafarki?
Ka ga zancen ka ne kawai na ɗan jarida, ba yadda makaho baya gani zai ja mota ya fasa.
Ana tafiya da ido rai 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 rai, kawai ana cikin tafiya direba ya ce ya daina gani.
To ba lalura ba ce, sai mu ce tsaya a fita, ka daina gani, mota ta daina tafiya.
To ai shi ne su ma suka ce wannan APC direban ya daina gani.
Waye gaya musu? To ai daman baka ƙaunar mutum, komai kyansa komai idansa makaho ne. Tunda baka ƙaunar sa. Eh. Wannan misalin naka ma misali ne na kujerar cin tuwo.
Ban gane labarin kujerar cin tuwo ba.
Ka san da gida ne i cefa ne, ya sha cefa ne, i hirga cefa ne.
Na'am.
Kana ji?
Ina jin ka raba ba.
Ya cefa ne zabo idahu aka heƙa ma kuka.
To fa.
Da matansa guda biyu ya dubi amarya, Allah ya sa kuma a lokacin uwar gida ce ta yi miya. Da ya shirga lauma sai ya ce, "Kyak, amarya kina burge ni." A'a. Kuma ce mai gida da mai kuma ya ce ai da tun daga kwar gida nake jin ƙanshin miyarki.
To fa.
Eh, uwar gida ta ce, "To sarkin zulama. Eh, yau ba tata kake sha ba, tawan kake sha da ka gaji da ni." Ya ce, "To Allah baki haƙuri." To irin wannan ita ce take faruwa. Kana ji?
Ina jin ka.
Sun so suke komai sai nasu, su ne za su juya shi. Idan suka samu nasu, su yi sabuwar gwamnati, su rena tsohuwa, su zagi tsohuwa. A'a, yan irin a ci a raina ɗin nan kenan. An gama arziki, a'a bari a zagi abin da aka yi arziki da shi. Duk ba abin da suke ba kenan. In wannan za a yi magana, ai abin kunya a baya aka yi shi ba yanzu ba.
Ban gane ba.
Da tsaron da wutar, ai tarawa muka duk babu su ko? To ai yanzu muna iya ƙoƙarin mu kuma tsaron yana kyau. Haka haka wutar ma ana iya ƙoƙari. Ai mu ba mu nuna fili mun biya biliyoyin kuɗi mun ce an gama aikin wuta bayan ba a share filin ba.
Da wa kake wannan, Alhaji Garba?
Oho, ba kai ka zungura ba? Ko a wannan gwamnatin akwai inda Tinubu ya ce aje an gama aiki, aka je babu aikin, gurin ma ciyawa ce.
Za ku ji cewa duk wanda ya hau dokin rudu to ya shirya faɗuwar kunya a duniya, musamman a sabuwar tafiya irin ta siyasa. Wanda ake faɗin cewa suna yaudara kansu da holoko hadarin kaka, wanda a jiya sun shiga SDP sun ce wucin gadi, a yanzu sun shiga ADC amma sun ce wucin gadi ne. Abinda Garba Kore ya zo yana cewa sun zama 'yanci rani da ke neman ɗaki a gidan wanda baya gida. Ko batun kayar da Tinubu, su sani su ƙara sani cewa mafarki ne da bai wuce maciji ya zama akuya ba. Wato irin abin dan kaddaran maye ta kai shi ya shuka gero a dajin makiyaya.
Abokin aiki, ka san halin mutum jarinsa ko?
Gaskiya ne.
Kuma yawanci zaka ga inda mutum ya daɗe da matarsa, halayensa halayenta.
Kamar kuma kamar katanta kenan.
Haka Bahaushe ya faɗa. To kaga matar shugaban ƙasa.
Eh.
Ta yi goma ta arziki ga mutanen Jazo da suka fuskanci haɗarin rigima.
Na ga ta ba da kyautar naira biliyan 1 lakadan ba ajalan ba, farin kuɗi irin na Abuja.
Ka dinga naira miliyan 1000 kai gwari-gwari. Eh, miliyan 1000 haka ta ba su. Kuma ta ce, "Sorry, please, sorry, ku yi haƙuri."
Allah sarki.
Eh, sai da ta ba da haƙuri. Dan albarka ai shi ne yake kyauta yana ba da baki.
Wato ta gaji mai gidanta.
Ta gaji mai gidanta ai.
To a nan kuma mun ɗauko jam'iyyar ADC a matsayin wucin gadi, in ji Malam Nasiru El Rufa'i, aka ce a tambaye ka. A baya ma ya ce ya ɗauko sabuwar jam'iyyar SDP a matsayin wucin gadi. Wa me hakan ke nufi ne?
Ai na sha gaya ma Kabiru, tunda kullum sai ka yi tambayar nan Kabiru. Shi Bahaushe wato ɗauka yake Allah zai fito su gana hi da hi. Kuma shi ɗan adam yawanci da kafewarsa da rashin haƙurinsa, ga arziki a gidansa. Kana ji?
Na'am.
Sai ya tafi uwa duniya neman wani abu. Maimakon ya girmama abin da Allah ya bashi. Malam El Nasir Rufa'i, ka sa maganarsa da Allah.
Anya kuma sa maganarsa kan mai musu tallafa.
Allah sai ka sa maganar nan. Na sha gaya wa mutane cewa walagigi suka tafi. Ai ka ga yau da bakinsa ya faɗa, da mu muke faɗa. Muke cewa wannan jam'iyya da suka tafi suka je suna ɗaukowa ba su da garanti. Yanzu gashi yau da bakinsa ya fito ya gaya duniya cewa wannan jam'iyya da yake ciki yana cikinta. Amma ita ma shugabannin sun ce ba su yadda ba. Gahi can kuma sun tafi za su ɗauko wata. Ita ma kuma da bakinsa ya faɗa ya ce ita ma mun san da wuya mu daidaita da su. To dan Allah Kabiru, dan Allah, wai sun mutanen nan ma a tambaye su.
Wai Alhaji Garba, baka tsammanin ko irin al'amarin nan ne ba da kafa?
Ka saurara Kabiru da Allah, wai shi Tinubu an gaya musu sun fi shi buri ne? Yanzu Kabiru.
Na'am.
Wanne ya aure ya riƙe mace ba shine jarumi ba?
A'a.
Wanda ya aure ya riƙe iyali shine jarumi Kabiru, ba mai shirin zai aure ba.
A'a, wanda da ya bi ka'ida ya sauke nauyi.
Wannan ai ka'ida ce kai auren ka riƙe iyalinka. Ka ga Kabiru, kar ka gyara mun zance. Sun tafi suna da jam'iyyunsu. Yan PDP nan suna da jam'iyyunsu, Allah ya halatto musu Wike. Tunda ba sa son gaskiya Wike tarwatsa su, ko ba haka ba ne? Yanzu abin da Sallalami ɗaya faɗa.
Yana jam'iyyar PDP amma zai yi aiki irin na Wike a ADC domin kayar da Tinubu.
Kaga ko ba komai an samu sabon Wike. Sabon Wike aka samu a Jiga ko?
Shi wannan Wike na Rivers ya lalata PDP a ƙasa. Wike na Jigawa ya ce shi ma ya kama hanyar Wike na Rivers. To kaga dan Allah Kabiru, ina ne hanyar bullewa a ciki? Kuma haka masoyin Sule Lamido haka zai bi shi yayi asara. Mutumin da ya ce ina jam'iyya ta amma ina goyon baya, tunda Wike ya kashe PDP, ni ma zan yi ƙoƙari in shiga wannan tsari, ina goyon bayan wannan ƙungiya amma ina PDP. Dan Allah maganan nan, dan Allah akwai wayewa a ciki?
Ba ka tsammanin kaɗar da ku suke?
Wa za a kaɗar? Ai su sun daɗe da an daɗe da kaɗa su masu.
To fa.
Ai su sun daɗe da girgiza masu. Kabiru.
Na'am.
Lokacin da El-Rufa'i yana maganar nan sai bani tausayi.
Allah sarki Alhaji Garba.
Kabiru, da jam'iyyarka da abokan siyasarka da abokan mu'amala ka ba na ya kore ka ya ce fita.
To amma idan abincin ana baka ana fesa maka maganin bera, ba kwara ka tsallake ba.
Kamar El-Rufa'i ba sai haƙura da 'yan laifukan da yi a baya ba, idan ga kyauta yana sadaka, idan ga ɗauko ɗan kuɗinsa yana canzawa, in mai tsire ya ga mai tsire ya ce a so suya. Shi ne fa rayuwa gaba ɗaya, ya gama tafi makoma wacce makoma da ake jiransa da tarin laifukansa.
A'a Alhaji Garba, wannan laifi ya aikata, ai da tuni kun kama shi.
Dole sai ya kafa sabuwar gwamnati. Ka bar su, ka bar su, mu ma mun shirya. Wallahi muna nan.
PDP ce jam'iyyar kaɗai da za ta iya kara da shugaba Tinubu, in ji minista Wike. Ya ce duk waɗancan jam'iyyu ɓata lokaci ne.
To Wike ai ya gama da su. Wike fa an kana neman gagara badau, gagara koyo, namiji da kamar maza, zaki mai koran makiyi, zaki mai maganin makiyansa. To in ka ɗauki Wike kai tambarin Wike ko a wani sayan balle ka ajiye za a
Wato ya nemi muku aiki har da kirari, Alhaji Garba.
Ai dole ne mai makirari, Wike maganin Yahudawa. Ai gajere kenan mai hannun dundu.
Eh?
Wallahi kore su Wike tarwatsa ai tiran nan kai ni ba a duniya in aka ce mutanen nan manya da kaji ina zuga mutanen nan fa kaji lissafa, lissafa maka Kabiru. Mai girma Nuhu Ribadu. Mai girma Wike, mai girma Christopher Musa, mai girma Matawalle ƙaramin minista, mai girma babban minista Badar, ka biyo ni Kabiru.
Ina jin ka na baba.
Kabiru, waɗannan mutanen ba kawai ina yaban su ne dan ko su sanni ko sun sanni ba, ka gane?
Na'am.
Yan kishin ƙasa ne, saboda an ka je kana hira da Miki Riba da ka san me Miki Riba da zai ce?
A'a.
Ai shi Ribadu ba ruwansa da kuɗi, ba zai saci kuɗi ba, ba zai bari a saci kuɗi ba. To shi yasa ba a san ka to wannan ba abin
Wato dan uwan Buhari ne kenan, bai sata ba zai bari a sata ba.
Ka saurara ka ji, ai ya ɗara Buhari, shi Buhari yana kau da kai a barna.
To fa.
Shi kuma ka je gurin Matawalle, abin da za a ce Matawalle tsageren minista ne, baya son wargi, shi koya aka yi magana sai zazzare ba to da gangan yake yi. Ba a gaya ba zan fare jan ido.
To fa.
Shi kuma mai girma Badaru, ai shi in ka je gurinsa baya ba da kwangila, ka san shi ustaz ne, ba dama ai harƙalla da shi. To waɗannan mutanen.
Ya labarin Christopher Musa naka?
Christopher Musa na annabi, ka san dai dole kanwan naki. Shi kuma laifinsa kawai da yake buɗe wuta.
To.
Da ya ga dugu-dugu in ba gaskiya sai ya ce fire.
Kawai.
To wannan fire and fire. To dan Allah a cikin su, dan Allah Kabiru, mene laifin waɗannan mutanen?
Babu.
Kaga in ka ji mutum yana faɗa da su to mara gaskiya ne. To ka san har abada bakin jinin ɗan sanda a gun ɓarawo yawan kamu. Abinda ɓarawo yake so in aka ce kayya kayya, ɗan sanda ya kau da kai. Sai ka ce mun koma ƙasar Pakistan ko India.
A'a.
Ko wani mai laifi a kama shi, ba ruwanmu da wani zancen banza an shigo jeji an shigo gari za a ƙaryar gari, ƙaryar arziki, ku gajerun kawai kuna tafi kuna ɓarna gari, kun lalata gari. Sai an magana mutum ya ce za mu kada Tinubu, ku kada Tinubu.
Cewa aka yi matsalar da za a samu a cikin sabuwar jam'iyyar ADC shine zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa, in ji Datti Baba Ahmad.
Yo in an bar su ma sun yi jam'iyyar da duk suna kotu, fahi ba suka tafi ba su da tasu.
Ka Alhaji Garba.
Ai waɗannan za su ga wulakancin siyasa sai zaɓe ya gabato. Ba su da jam'iyya, gashi an yi faɗa da dangi, an ƙona gida, an ƙona daji.
Ai dama an ce kun shirya ta kowace hanya sai kun kai sa ƙasa.
A'a, ba wani hanya, mu dai muna gaya alƙalai an kai ƙara waɗannan 'yan gangan ko su dinga adalci.
Kun tara dala an kun yi tayi an karɓa shi kenan, in ma ba a bi ta wannan hanya ba kuna da hanyoyi daban-daban.
Dukkansu masu laifi ne, da su aka lalata Najeriya dukkansu.
Dama an ce ku rubuta kun aje za ku ɗaga musu fefa ko?
Mun rubuta, in dai haka ake yi mun rubuta. Ai ka sha wannan tambayar ina gaya ma, in haka ake yi to mun rubuta. Amma wallahi
Alhaji Garba, ko ba ku basu sun yi jam'iyya ba sun ce za su je ranar zaɓe su mara wani baya, da gaske suke wannan harka.
To ita kuwa za su mara Tinubu ne ai.
A'a, wata jam'iyya za su ɗauka mai ɗan ƙaramin gata.
Akwai wata tana nan a ɓoye da bamu sani ba, aljanu ma sun zo da tasu kenan.
Ai sun ce suna da jam'iyyu sun fi guda 100, in kun ɓalla wannan za su fito da sabuwa.
To mu ma muna da dokoki sun bi guda 100. In sun karya doka za mu karya su.
Kai Alhaji Garba.
Ai zaman doka da oda ake, ka basu su gama gudun su. Ka basu.
Da alama dai kun tsorata sai kun ɗaga sanda za ku yi nasara.
Tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutumin da ya kashe gidansa ya tafi wai zai ɗauko wani gida ya mai da shi sabo ba. Atiku da jam'iyyar ka ta PDP inda suna da dabara wannan mutanen. Kabiru. Ai jam'iyyar PDP ita ce ta biya a Najeriya.
Na'am.
Ai sai ku tsaya ku raya ta, ku lallami abokan rigima ku na ciki. Wuken nan ku je ku kwanta masa ku ce ga nan me kake so a yi. Ku ɗauki jam'iyyar ku ku raya ta sai ku jawo jama'a su shiga ciki. A'a, ai mu 'yan Buhari ne, An taɓa mu, ba a komai da mu, sai mun kada Tinubu. A ai mu yan PDP ne, za mu yi sabon tsari, sai mun kada Tinubu. A'a, ko mutuwa suka zo yi fa, ka san abin da za su dinga kira wannan?
A'a.
Tinubu, Tinubu, Tinubu. Wallahi ko mutuwa suka zo, in ba sa a kai ba, mai kalmar shahada Tinubu za su dinga kira.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Ba ya tsone musu ido. Allah yawa ba arziki ku dinga ma hasada, sarakan hasada jaraba.
A nan kuma cewa aka ku daina sa ni a sabuwar jam'iyyar ADC, har yanzu ina APC, in ji tsohon minista Hadi Sirika.
Zai ma rabu da su daga ƙarshe ma zai rabu da su. Hadi Sirika da hankalinsa, ba jahili ba ne.
To fa.
Ya yi karatun Arabiya, ya yi karatun zamani, kuma ya san abin da yake yi. Kana ji?
Ko dai yana tsoron ku ne, Alhaji Garba?
Kuma yana da fikira, shi ba jahili ba ne, ya san hasada ba abin da take rayawa sai jahannama.
Ko dai yana tsoron ku ne?
Kana gidan aljanna ka tafi kana cinikin jahannama saboda ganganci.
A'a.
Allah ya mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yadda zamu, ya ce mu kiyaye hasada, mu kiyaye bakin ciki, mu yi wa shugabanni addu'a. A'a, su yadda su zagi shugabanni, su yi wa shugabanni hasada, iriya shugabanni.
Mota ce kun hawo, direba ana cikin tafiya ya ce baya gani. Akwai laifi dan ka ce a tsaya ka sauka?
A to ai wannan yaudarar mu yayi. Direba ya yaudari jama'a kenan, sai a tsaya sauka.
To menene laifin su tunda sun ce an sauɗa tafarki?
Ka ga zancen ka ne kawai na ɗan jarida, ba yadda makaho baya gani zai ja mota ya fara.
Ma'ana wai an to ana tafiya da ido rai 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 rai, kawai ana cikin tafiya direba ya ce ya daina gani.
Ko ba lalura ba ce, sai mu ce tsaya a fita, ka daina gani, mota ta daina tafiya.
To ai shi ne su ma suka ce wannan APC direban ya daina gani.
Waye gaya musu? To ai daman baka ƙaunar mutum, komai kyansa komai idonsa makaho ne.
Eh?
Tunda baka ƙaunar sa. Yi wannan misalin naka ma misali ne na kujerar cin tuwo.
Ban gane labarin kujerar cin tuwo ba.
Ka san da gida ne i cefa ne, ya sha cefa ne, i hirga cefa ne.
Na'am.
Kana ji?
Ina jin ka baba.
Ya hirga cefa ne, zabo idahu aka heƙa ma kuka.
To fa.
Da matansa guda biyu, ya dubi amarya, Allah ya sa kuma a lokacin uwar gida ce ta yi miya. Da ya shirga lauma sai ya ce, "Kyak, amarya kina burge ni."
A'a.
Kuma ce mai gida da mai kuma ya ce ai da tun daga kwar gida nake jin ƙanshin miyarki.
To fa.
Eh, uwar gida ta ce, "To sarkin zulama. Eh, yau ba tata kake sha ba, tawan kake sha da ka gaji da ni." Ya ce, "To Allah baki haƙuri." To irin wannan ita ce take faruwa. Kana ji?
Eh, ina jin ka.
Sun so suke komai sai nasu, su ne za su juya shi. Idan suka samu nasu, su yi sabuwar gwamnati, su rena tsohuwa, su zagi tsohuwa. A'a, yan irin a ci a raina ɗin nan kenan, an gama arziki, a'a bari a zagi abin da aka yi arziki da shi. Duk ba abin da suke ba kenan.
Nan kuma sanatoci guda biyu na jam'iyyar PDP a jihar Osun sun jaddada goyon baya ga shugaban ƙasa Tinubu.
Ai duk APC za su dawo. Ai a Najeriya ba wata jam'iyya. Kaga, ka san me ake nufi da
Alhaji Garba, wannan harkar taku ina jin da kaɗa ganye kuke kawai a taya.
Kaga Kabiru. Duk inda ka taka a Najeriya sai ka taka aikin Tinubu. Ka ji ɗaya?
A'a, Alhaji Garba.
Ka saurare ni kuma, ba wai da gangan nake kamfen ɗina ba.
Eh?
Duk wanda iji na yi ƙarya ya fito ya ƙaryata na, ba ruwa na da wani son zuciya. Kowa ya ji na yi ƙarya shi ma ya shiga midiya ya ce Garba ko
'Yan Najeriya sun ce tsaro da wuta har yanzu shiru, ba su gamsu ba.
To ai tsaro da wuta, bari in gaya ma Kabiru. In wannan za a yi magana, ai abin kunya a baya aka yi shi, ba yanzu ba.
Ban gane ba.
Da tsaron da wutar ai tarawa muka duk babu su ko? To ai yanzu muna iya ƙoƙarin mu, kuma tsaron yana kyau. Haka haka wutar ma ana iya ƙoƙari. Ai mu ba mu nuna fili mun biya biliyoyin kuɗi mun ce an gama aikin wuta bayan ba a share filin ba.
Da wa kake wannan, Alhaji Garba?
Oho, ba kai ka zungura ba? Ko a wannan gwamnatin akwai inda Tinubu ya ce a je an gama aiki, aka je babu aikin, gurin ma ciyawa ce.
Mutanen Sokoto sun turo sako sun ce a gaya maka, Alhaji Garba.
To.
A gode wa Christopher Musa, a kwanakin baya ya je ya farfado da wata makaranta.
Manya.
Na ce ashe ba aikin barin wuta kawai ake yi ba.
Kaga.
Eh.
Shi fa tarihinsa mai kyau ne.
Allah sarki.
Ka san lokacin da ya riƙe bataliyar Maiduguri?
Eh.
Christopher Musa.
Na'am.
Sai da aka karɓi masu laifin nan 'yan makafirta mutane mai yanka na yanka. Kana ji?
Na'am.
Sai da aka karɓi mutum sun janye makamansu sun ce sun dawo ciki. Ina so ai kai ka ballo min tarihinsa ko? Ai su mutanen Maiduguri da mutanen Najeriya suna jin Garba Koren lissafin da yake yi. Christopher Musa kaga anan ya ci babban nasara ko bai ci ba? To ai ana aka ga kwazonsa, Tinubu ya ce, "Thank you, thank you Christopher Musa. Ka zo ka riƙe da face ko?" Ai abin da ake yanzu ma shine daidai. Aka zo yanzu waccan tarihi da kake so ka bayar. Ai wannan makaranta ka san yayi karatu a Sokoto.
To.
Kuma ya zauna a Sokoto. Ko a jihar Kano ya zauna zai ce an fi salsala inda nake, gwanin zumunci ne ai.
Ka san ko mai tuna bai sai dan kirki.
Mu muna nan muna addu'a ma ya dawo namu. Ai kaga su yi masa addu'a.
To.
Yan Sokoto, ku yi wa Christopher Musa addu'a, yana maganin masu laifi.
Eh?
Kuma 'yan Najeriya muna ƙara kira, duk wani mai laifi in ba zai shirye ba, Allah kai mana maganin su, Christopher ya kama shi.
Amin dai na baba.
Eh, mu muna nan da ɓangaren tsaro kuma muna goyon bayan abin da ake a Muna roƙon 'yan Najeriya, Kabiru.
To da me za a rufe mana?
Ayi wa ƙasa addu'a.
To fa.
Ai wa shugabanni addu'a.
Ina abin sadaka?
Abin duk da ya fi ƙarfin mu, Allah kuma shi ya fi ƙarfin sa, Allah ya mana maganin sa.
Yaushe za a turo abin sadaka?
Duk abin da kake nema a duniya, kai wa Annabi salati 10 ka tsira.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.